Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ya fara dare, kai dare marufar asiri.
Na same?
Eh? Waye ne?
Ni ne, ka buɗe mana, zaka ce wani ka buɗe mana, ya zaka ce ni wa?
To ba na gaya ma cewa kar a kai ƙarfe 6 a waje ba?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To nace ka buɗe mun.
Ka taɓa ganin soja yayi ƙarya?
Ba za ka buɗe mun ba?
Ka taɓa gani an haɗa baki da soja an yi munafurci?
La haula wala quwwata illa billah. Ni da gidana.
Ka taɓa ganin soja ya karɓi cin hanci in ba daban yanayi da ya canza ba? Ka isa da ka zo soja da kuɗi, banda ta ɓaci yanzu ka isa soja ya karɓi naira 10 ko naira har 5 yanzu karɓa muke. Saboda manyanmu in an ba da kuɗi shikenan sai su gabce can su su gina kansu, mu na ƙasa a cuce mu. Ka duba agogo ka gani mana. Amma da mutum ya isa ma ya tunkari soja da kuɗi daga nesa kana jin tsoronsa, amma yanzu duk mun karar da kwarjininmu saboda naira 10 naira 20 a titi. Karfa ka ga yan ba daɗi baba. Ina ina. Kai, ina za ku je?
Wallahi yalla bai, maman mu je a gidan mu da za mu je ana yin suna a gidan mu za mu kai.
Kuma maman ku ta ce ku cika mana kunne kun hana mu bacci? Na disturb around today? Hakkun sa zan ɗauko piston na ɗauka wani abu ne ya taso mana anyhow. I will slap you.
Allah bai ai haƙuri.
I will beat you. Amama oh. Hey. Now oh. Come with me, come. Come. Sit, come. Hey. Come. Come with me. Come sit down.
Allah bai ai haƙuri.
Come down. Space. Give me space. Give me space.
Mutuwa ‘yan maza suke guje soja, ko gida ta da kashe ƙato da ba ta tausayin ɗan yaro.
Kwane kuɗin da ‘yan alewa kwane. Murtala da wanau yi nan.
Amma na faɗa wa ‘ya'yan soja, zan yi tambaya a gare ku a filin daga idan wuta ta yi wuta.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.